Ƙa'ida na addinin Musulunci, Allah ya haramta shan giya, ya kuma ce a nisance ta, ya faɗi ƙazanta ce, kuma tana daga cikin ayyukan shaiɗan. Kuma hadisi na Manzon Allah ya ambace ta a matsayin ummul khaba'is, wato ita ce uwa ta miyagun ayyuka. To, kayan shaye-shaye na zamani sun shiga cikin hukuncin giya, domin ba ƙiyasi ba ne ba, kamar yanzu in ka ɗauki wiwi, tana kama da uwar laifuffuka giya, domin mashayin wiwi abin da duk giya take sawa na tafiyar da hankali da lulluɓe hankali, wiwi na sa shi. Sannan idan ka tafo ita giya ko ta wace fuska haramun ne a saye ta, haramun ne kai hidima kanta. Manzon Allah ya la'anci dukkan waɗanda suke mu'amala da giya, sayar da ita, tatsa ta waye-waye duka. To wiwi fa, meye amfaninta? Ita ma uwa ce ta laifuka, tana sa kisan kai, tana sa jefar da addini, tana hana ibada, tana sa rashin kunya, tana zubar da mutunci. Sannan a maganar ƙwayoyi, su za a iya sayan su ta sigar amfani da su kamar yadda ƙa'idar atibba'u suka sa, likitoci. Amman idan za a fita daga fagen da likitoci suka sa a yi amfani da ƙwayoyi irin su Benylin, irin su codeine, irin ga su nan waɗanda mashaya suka mayar da su kayan shaye-shaye don su samu ko bacci ko su samu kuzari ko su samu dai da sauran abubuwa. To daga inda ake shan su bisa wuce ƙa'ida, to haramun ne a sha su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin, dukkan abin da ke sa maye giya ne, dukkan giya haramun ce. To duk abin da za ka sha ana sanya shi a hukuncin giya ne. Hatta irin su waɗanda aka ƙirƙira baya-baya irin su kurkura ko akurkura ko kuskura, su ma kaya ne waɗanda suke tafiyar da hankali, ke lulluɓe hankali, haramun ne a sha. Musulunci na kare mutuncin al'umma, Allah yana son bayinsa, duk abin da zai kawo masu naƙasu a rayuwa da cutar lafiyarsu, to haramun ne a Musulunci wannan bawan Allah ya yi amfani da shi. In ka ɗauki sigari, tana sa maye ko ba ta sa maye? To muƙaddara ba ta sa maye, amma tana cutarwa a lafiyar ɗan adam. Cututtukan da take sabbabawa suna da ɗimbin yawa, wanda likitoci sun san wannan. To shi kuma duk abin da zai sabbaba cuta na halakar rayuwa, Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlika, kar ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Shan sigari jefa kai ne zuwa ga halaka. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. To kaga kenan a nan in har mun yarda sigari na sa cututtuka, to haramun ne a sha ta, haramun ne a saida abin da zai cutar da 'yan uwa. Hukumar NDLEA da ke hana shan da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wannan halas ne a Musulunci hukumar nan ya zama an kafa ta, domin kai mai karantarwa ba za ka iya hana amfani da waɗancan abubuwa ba ko malami, amma hukuma haƙƙinta ne ta kare lafiyar al'umma, ta kare hankulansu da duk abin da zai zubar da mutuncinsu, kuma ta kare addininsu. Addinin Musulunci bai yadda a yi ta'ammuli Da duk abin da zai zubar da mutuncin rayuwar ɗan adam ba, da jefa hankalin shi cikin wani garari. To ashe kaga kenan wannan hukuma, al'ummar ƙasa ko al'ummar jihar ko al'ummar gari in suka taimaka masu, sun taimaki ainihin addinin Allah. Ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimako ga ayyukan ɗa'a na alkhairi. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ku yi taimako akan aikata zunubi da ƙetare iyaka. Bai kamata waɗanda suke hana waɗannan ayyuka miyagu na shaye-shaye, mutanen unguwa su ƙi ba su goyon baya ba in sun zo suna neman mai laifi ko don a kama mai laifin sai da irin waɗannan ƙwayoyi da makamantan haka, to kamata a taimake su. Sannan ku kanku kun taimaki 'ya'yanku, don haƙƙin iyaye ne su aza ma 'ya'yansu tarbiyya mai kyau, su gyara rayuwarsu, su gyara duk wani abin da zai amfanar da 'ya'yan nan nasu. Allah ya sa mu dace, wannan kenan. So saboda haka, 'yan uwa musulmi, mu lura.